إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ayyabu Hassan, Director Media Team na Dutsen Tanshi Majalis Bauchi. Kamar yadda masu kallo da sauraro suka gani, a wayannan 'yan kwanaki mun yi ta ƙoƙari da posting da muka yi a shafinmu na abin da ya shafi matsala da muka samu daga cikin wata channel ɗinmu na YouTube mai suna Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahimahullah, wanda take YouTube. A hakan ya samo asali ne sakamakon bayan rasuwar malam, a kusan duk matsaloli da suke faruwa na abin da ya shafi canje-canje na policies, musamman na wa'innan kafafen sada zumunta. Shine wani rana mun wayi gari a Facebook suka ce dukka wata bidiyo da aka wallafa, in dai live video ce da aka yi, in ta kwana 30 za su cire ta. To hakan sai ba mu ɗan tsoro, sakamakon wannan shafi ta Dutsen Tanshi Majalis Bauchi ta Facebook ita ne wanda muka yi relying da ita, saboda me? Dukkan karatuttukan da muka yi su tun daga lokacin da aka fara Facebook a wannan masallaci, musamman a kusan a Bauchi, mu ne farko wanda muka fara yin live video in dai na yaɗa karatuttukan sunna ne. Nan masallacin mu ne number one. Sakamakon haka sai muka ga cewa irin wannan canje-canjen policies ɗin zai ba mu matsala matukan muna son wa'innan karatu mu yi preserving ɗinsu yanda 'yan baya za su zo su amfana, kamar yadda mutanen yanzu ma ta hanyoyinsu ne suke samu, tunda duniya ne yanzu a tafin hannu. Sakamakon haka sai muka kirkiri wannan shafi a YouTube mai suna Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi rahimahullah. Wannan shafi mun yi ta ne purposely saboda backup don wa'innan videos da abubuwa na karatuka da aka yi a wannan masallaci da wanda malam ya yi su a koma ina ne wanda hannunmu yake iya kaiwa, duk nan muka sa su. Mu sani a harka ta da'awa harka ce wanda kusan duk inda za a kada a rawa, abu ne wanda kusan a babban burinsa shine al'umma su amfanu da abin da ake so ake turawa. Mu kuma wannan burin mu shine muke so ya zama wa'innan videos da karatuka da malam yayi a rayuwansa wanda muke da su, musamman abin da ya shafi karatuka da aka yi su akan tauhidi, tabbatar da sunna da kuma yin difa'i ma addini, ya zama suna nan suna wanzuwa daga nan ila yawmil kiyama. To hakan sai ba mu dama muka ce to dole ya kamata mu yi transparent din wa'innan videos da muke da su daga na Facebook gaba ɗayan su zuwa wannan YouTube channel ɗin. Saboda me? Saboda mu samu wani backup. To hakan ya biyo bayan a mun yi sai ana cikin wannan sai aka samu matsala. Matsalar da aka samu shine a Mr. Fuad mai Kibla FM, akwai karatukan da muka ɗauko karatukansa na shafinsa na Kibla FM wanda Malam Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah ya yi, muka saka su, tunda su ma muna ƙirga su daga cikin karatukan da wannan majalisi mai albarka ta yi su. So da muka saka sai aka samu matsala. Matsalar da aka samu ko shine shi Mustapha sai ya yi striking ɗin wannan channel ɗin. Da ya striking wannan channel ɗin, kusan duk wasu hanyoyi da za mu bi wajen tuntuɓansa mun yi, abun ya ci tara. Mun yi maganganu da mutane daban-daban wanda ko suke da access da shi, abubuwa ya ci tura. A sakamakon haka sai muka yi rubutu a wannan shafi mai albarka, Dutsen Tanshi Majalis na Facebook, cewa ga halin da muke ciki, saboda mu yi drawing din attention din shi Musa Fuad, saboda ya bamu audience, ya bamu time mu tattauna, mu faɗa masa cewa eh, tabbas mun ɗauki content ɗin shi wanda malamin mu yayi a Kibla FM muka saka. To amma mu damuwar mu, tun da yanzu yayi striking, muna so ya ɗaga strike ɗin nan don mu samu dama.
In yana da zaɓi, in ya bamu zaɓi cewa mu cire duka karatukan, za mu cire su duka, duka karatukan da yake da alaka da shi sai mu cire. Kuma alhamdulillah, kamar yadda masu kallo da sauraro za ku iya zama mana shaida, wannan shafi a za lokacin malam yana raye, idan aka yi karatu a Kibla FM, mu mukan ɗauko karatu, mu tsotso audio, mu sa su a Telegram da kuma WhatsApp pages da muke da su. Sannan bidiyon kuma mu sake makala shi a cikin wannan shafi da muke magana yanzu a ciki ta Dutsen Tanshi Majalis na Facebook. Amma Mustapha bai taɓa nuna mana cewa abin da muka yi ba daidai ba ne. Kamar ni, akwai WhatsApp pages, WhatsApp page ɗinsa, WhatsApp group kai da yake da ita na Kibla FM. Ni ina ɗaya daga cikin wanda muke ciki. Nakan sa audios ɗin karatukan duk in malam yayi karatu, bayan an wannan nakan sa audio kuma still a wannan shafin. So daga baya sai akwai wani ta'alim da suke yi. So lokacin da suke ta'alim ne, sai ni ban san cewa ta'alim suke ba, tunda kawai marking nake. Sai suka cire ni cewa ina shigo musu, ina katse su. Kusan wanda suke bibiyar shafin za su iya zama mana shaida. So sakamakon haka mun iya ƙoƙarin wajen mu samu dama mu yi magana da Mustapha, abu ya gagara. Mun bi hanyoyi daban-daban, kuma mun sa mutane daban-daban su yi tuntuɓe mana shi, wanda suke da hali za su iya ɗauka. Mun bi shi ta nambobin da yake programs, private numbers ɗinsa duka mun yi, babu response. Dalilin da yasa kenan muka yi magana a wannan shafi, muka ba da sanarwa, muka yi bayanin cewa ga halin da muke ciki, ga abin da yake faruwa. To sakamakon haka, jiya 13 ga watan 5 2026, da ƙarfe 8 na dare agogon Najeriya, Mustapha sai program a Kibla FM, yake cewa wanda suka ce suna da sako daga marigayi Dr. Idris Abdulaziz su zo su yi bayani. A daidai wannan lokacin mu a nan majalisin muna karatu, ba mu ma san cewa zai program ɗin ba. Bayan mun yi karatu kuma, akwai baki da za mu yi su zo da mu yi a nan majalisin, za su yi muhadara gobe Juma'a in Allah ya kai mu. Muna tattauna akan ya za mu yi mu karɓe su da kuma shirye-shiryen zuwan su. So wannan meeting ya ɗauke mu dogon lokaci, ban ma san an yi program ɗin ba, sai daga baya wajen kusan 11 saura na dare, bayan na koma gida na buɗe waya na, sai na duba, sai na ga ai Mustapha ya yi program akan wannan issue ɗin, kuma yana ce a shigo a yi bayani, a shigo a yi bayani. So wannan abun ya faru, mu ba mu sani ba, wayoyin mu ba sa shiga. Inda wayoyin mu suna shiga, na san da akwai mutane da su kira mu su ce za su yi drawing attention din mu cewa sanarwar da kuka bayar, Mustapha yana program akai, ku shigo ku yi bayani ko ku kare kanku ko ku ce wani abu. To amma wayoyin mu ba sa shiga, musamman ni da nake jagorantar team din. A matsayina na director media team, ni ne nake da hakki na yi magana abin da ya shafi dukkan al'amura da ya shafi media na wannan masallaci, na wannan majalisi mai albarka. To sakamakon haka sai ya zama an yi program ɗin ba mu shiga ba. Bayan an yi program ba mu shiga ba, sai daga baya muka ji program ɗin daga farko zuwa ƙarshe da irin abubuwan da suka faru. To wannan shafi na Dr. Idris Abdulaziz, na channel na Dr. Idris Abdulaziz na YouTube, ba third party channel bane, channel ce ta wannan majalisi mai albarka. Kuma mun yi ta ne ba wai don neman kuɗi ba, mun yi ta ne purposely for backup na wa'innan videos ɗinmu da suke wannan shafi na Facebook Dutsen Tanshi Majalis. Saboda ne saboda canje-canjen policies. Kuma mun yi haka ne saboda idan ka ce yanzu za mu biya cloud services ne mu taskance wa'innan videos da sauransu, kusan zai zama mana every year za mu dinga renewing subscription. Sai muka ga ai to YouTube ai zai ba mu wannan daman, zai mana abin da muke buƙata. Kuma dama mu abin da muke buƙata shine a samu mutanen duniya da al'ummar musulmi su samu access da wa'innan karatutukan wajen amfanuwa da su. Dalilin da yasa muka saka wa'innan karatukan Mustapha ma, Mustapha yana ɗaya daga cikin mutanen da muke ɗaukar su a matsayin muna tare a wannan majalisi. Mustapha, mun yi acknowledging effort da ya yi na ƙoƙari, musamman ba da dama da yake yi wa malaminmu wajen isar da saƙon sunna da tauhidi ma al'ummar duniya. Kuma alhamdulillahi, Mustapha yana ɗaya daga cikin mutanen da wannan majalisi take respected, musamman abin da ya shafi yaɗa da'awa ko fitar da gaskiya. Amma sai aka samu akasi na wannan toshe-toshe ɗin. Menene toshe-toshe? Ƙoƙarin Mu samu time ɗinsa mu masa bayani irin wannan bayani da muke muku masu sauraro da kuma shi Mustapha. Abu ya gagara, shi yasa muka fito fili muka yi wannan. To alhamdulillah, ya yi program, ya ce a zo a yi bayani, kuma mun zo ba mu san lokacin da ya yi program ba, because ya yi taking ɗin unaware, saboda a bisa al'ada Kibla FM in zai yi program, musamman abu mai muhimmanci irin wannan, yakan ɗan yi advert irin 2 minute, 3 minute video cewa so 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 time agogon Najeriya da Ghana zai kaza, za a yi program akan kaza, saboda masu sauraro wanda su shigo su ba da gudu masu shigo. To a wannan bai ba. Dalilin da yasa kenan nake ganin mu ban ma san cewa zai program ɗin ba. To bayan ya yi program ɗinsa ya gama muke sani. To sakamakon haka, a gaba ta ƙarshe, sako nake son aika wa shi Mustapha Art da Kibla FM gaba ɗayanta. A Mustapha Art, wannan al'amari da kaga ya faru tsakanin wannan shafi da kuma Kibla FM, ba wai mun yi shi bane deliberately don ko mu saci content ko mu yi wani abu. A'a, mun yi shi ne mun ɗauka tsakaninmu muna da kyakkyawan fahimta, muna da kuma kyakkyawan manufa, manufan mu ɗaya ne. In baka manta ba, bayan shafin ka na Kibla FM, babban malamin mu ya yi programs a Rigasa TV. Duka wa'innan programs da aka yi su a Rigasa TV da wasu da su Isha FM da sauransu, duka suna cikin bidiyoyin da muka sa su a cikin wannan shafin, muka taskance su, saboda har yanzu mutane wasu sukan tambaya cewa suna son program da aka yi a waje kaza akan kaza, suna son su. So sakamakon haka shi ya bamu wannan courage din, muka yi, muka ɗebo su duka muka sa su. Kuma wannan shafi na Dr. Idris Abdulaziz TV YouTube channel, mun kirkire shi ne bayan rasuwar malam da sati guda. Sakamakon muka ce da malam yana nan, in wasu abubuwa da aka yi su ko muka rasa su, za mu sake yin masa magana, a sake yin magana a kansu. To yanzu malam baya nan, sai muka ga me ya kamata mu yi, mu taskance su, mu samu dama mu tattara su yadda mutanen duniya gaba ɗaya za su dinga samun shiga suna amfanuwa daga shi. Wannan shine muke kyautata zaton Kibla FM da sauran ire-iren wannan tasha da suke yaɗa abubuwa ta addini, mun ɗauka su ma a wannan tsarin suke. Dalilin da yasa kenan ba mu neme ka ba, amma tabbas mun san mun ɗauki content ɗinka kuma ba da izinin ka ba. Wannan mun san mun yi kuskure, kuma kuskuren da muka yi shine yasa ma muka yi ta ƙoƙarin neman ka wajen ganin ka ba mu dama. Idan ka cire wa'annan strike da kai, muka samu full control, full access da channel ɗin, sai mu cire duka videos ɗin da muka ɗauko su daga Kibla FM completely, sai mu sauke su. Idan muka sauke su, saboda me? Mu ceto sauran wa'annan videos ɗin, saboda a yanzu duniya yana tafiya da gudu, musamman abin da ya shafi a harka ta zamani ta IT. Abubuwa ne wanda kusan kullum policies ana canja su daga nan zuwa can. Hakan zai ba mu dama ya zama muna da backup a wurare daban-daban. Kuma mai kallo da sauraro, za ka mana shaida, wa'innan abubuwa da muka taskance su, in kar kuka lura, wasu sa'in da ga bidiyoyin malam suna yawo, musamman akan wasu issues da aka tattauna ko ya faɗa a baya, an zo a munasaba. Hakan ya faru ne sakamakon wa'innan bidiyoyin da muka sa su a can. Yawancin nan mutane suke koma su ɗauko. Kuma mu wannan shine manufanmu, shine gaskiya ta ci gaba da yaɗuwa, gaskiya ta ci gaba da wakana, kuma mutane su amfanu da ita, abin da gaskiya ta yi. Shi yasa Mustapha da Kibla FM muna mika wannan sako gare ku cewa ku taimaka ku ɗage wannan strike. Saboda me? Channel ɗin, a maganar da muke ciki a yanzu haka, channel ɗin is down, an riga an deleting ta. YouTube sun deleting channel ɗin. Amma tun da sun yi deleting channel ɗin, already mun yi ƙoƙari wajen yin wasu hikimomi, musamman ta hanyoyin da aka bi da doka ya shar'anta, wanda idan ka ɗage wannan strike ɗin, za mu samu dama mu dawo da channel ɗin. Wannan videos ɗin da suka rage za su sai mu dawo da su. Muna kira ga kai Mustapha da kuma ita karan kan Kibla FM da cewa ku yi haƙuri ku ɗage mana strike ɗin. Idan kuka ɗage strike ɗin, za mu samu mu ceto wannan channel ɗin. Channel ne an yi ta dedicated for preservation, for backup, ba wai for neman kuɗi ba. Hakan yana ba mu dama al'umma su ƙara amfanuwa, kuma muna kyautata zaton da mu da ku manufar mu ɗaya ne. Wannan harkar media harka ce wanda muke tawassuli da ita, wanda muna fata Yanda shi mai karatu da ya karantar, mu kuma muka yi amfani da hikimominmu muka yaɗa ta, muka yi amfani da damanmu muka al'umma suke amfana. Muna fata mu yi tarayya cikin lada da shi babban malamin mu da ya yi wannan karatuka, da mu da muka yi ƙoƙari muka yi taskance su, muka yi preserving ɗinsu, da al'umma da suke amfani da wannan ilmuka da karatukan suke amfani da shi. Muna fata mu yi tarayya cikin lada. Mustapha tana ɗaya daga cikin mutanen da wannan majalisi mai albarka, daga shugabanninta har zuwa sauran ɗalibai, suke respecting. Ba mun yi haka ba ne ko don wai ka ɗauka mun yi fito na fito. Wannan channel ba third party channel ba ce, channel ce ta wannan majalisi mai albarka, channel ce ta wannan majalisi mai albarka. Kuma manufarmu shine taskance wannan karatukan, ya zama mutane suna da more access da wa'innan karatukan. Kaji dalili da yasa kenan. Muna fata wannan roƙo zai samu karɓuwa ba da jimawa ba. Da fatan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu cikin wa'innan lada. Kuma al'umma da suka shigo cikin program ɗin a jiya, da suka yi ta comment, wasu ma ba su fahimci ma me ake so a ce ba. Dalilin da yasa kenan muka ce a to ya kamata mu yi video mu gaya ma mutane halin da ake ciki. Don akwai wani mai kira na farko, shi ne ya shigo ma kaman bai fahimci ma me ake so a faɗa ba. So shi Mustapha kuma sai bai fito da abun fili ba, sai yake cewa wai an ce akwai sako da ake so a bayar daga Dr. Idris Abdulaziz. Kaga abun it will sound strange, mutumin da ya riga ya rasu a ce wai ga wani sako daga gare shi wa Mustapha Art. Abun sai ya zama kamar mutane ba za su fahimta ba. To wannan ba wai wani abu ba ne, mu ne a matsayin na masu lura da harkar media na wannan masallacin, mu ne muke da wannan haƙƙi na neman ka da muke yi da kuma maka bayani kamar yadda ka ji yanzu. Da fatan za ka fahimci wannan bayanai da muka yi cikin fahimta mai amfani da kuma aiki da ita cikin gaggawa, don muna buƙatar ka taimaka ka ɗage strike ɗin nan da gaggawa saboda mu samu mu ceto wannan channel ɗin. Da fatan masu kallo da sauraro za ku taimaka mana wajen isar da wannan sako ga shi Mustapha. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.